Yana da kyau kowane ladani ya koyi kiran sallah a wurin malaminsa, kuma ya zama za a yi kiran sallah ne bisa ga ɗaukar cewa wannan aiki ne wanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya naɗa ladanai a kansu. To ya kamata ko duk aiki da asamin ɗin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a ɗauke shi da muhimmanci kuma a ƙware a kai, ba kowa zai yi ba sai wanda ya ƙware ya cancanta. Mun kuma ambaci kurakuran da galibi aka fi samun ladanai ke yi. Zan ɗan maimaita kaɗan daga cikinsu saboda a ƙara gaya wa dukkan ladanai cewa su kura da irin waɗannan kurakurai. Kuskure na farko shine daga farkon kiran sallah mutum ya yi kiran sallah ba tare da ya san ƙa'idar lokaci ba. Wannan shine mafi girman kuskure, mutum ya kira sallah lokaci bai yi ba. Ana yawan yin wannan kuskure wa sallar la'asar, ana yawan yin wannan kuskure wa sallar isha'i. Akwai waɗanda suka ɗauki sallar la'asar da sallar isha'i gargajiyanci ne kawai, in 3:30 ya yi la'asar ta yi. Idan an samu wato ƙarfe 7:30 ko ƙarfe 7 ya yi, magariba isha ta yi. To wannan babban kuskure ne. Lokaci da Allah ya sa wa sallah baya da alaƙa da wani agogo da zaka ce fixed kawai daga lokaci kaza ya lokaci yayi. A'a, shi agogon ne ke bin lokacin, ba lokacin ba ne ke bin agogon. Don haka lokacin yana iya zama yayi daidai da 7:30 din a wani wurin, amma wani lokaci kuma zai zama sai an kai ƙarfe 8, wani lokaci sai an wuce 8 din a irin inda ake yi 7:30 a wani lokacin. Don haka dole ne ladan ya zama ya san ƙa'idojin lokaci, ba kawai ya san ƙarfe kaza ba, don wannan ƙarfe kazan na iya canzawa. An fahimta? Kuma duk wanda ya san bai cancanta ba kuma ya ɗauki wannan aiki na manzan Allah sallallahu alaihi sallama, to zai iya amsa tambaya a gaban Allah idan ya ɗauki aikin da bai cancanta a kai ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ɗaya daga cikin alamomin tashin kiyama shine ka ga mutum ya ɗauki matsayin da ya san bai cancanta ba. Idza wusida al'amru ila ghairi ahlihi fantadhiri sa'a. Idan ka ga wanda bai cancanta ba ya ɗauki abu yana ta yi, to ka jira tashin kiyama ya yi kusa. To kaga al'amarin duniya ma haka ne, ballantana al'amarin addini, ya zama wanda bai cancanta ba shi yake yi. Mun faɗa cewa ladanci da kiran sallah matsayi ne babba a addini, ba kowa ake bashi ba sai wanda ya cancanta. Sannan mun ambaci kurakurai da ake yi. Ɗaya daga cikin kuskure shine in an zo Allahu akbar Allahu akbar, sai mutum ya ce Allahu akbar. Duk wanda ya ja Allahu ba girmama Allah yake yi ba, yana ƙasƙantar da Ubangiji ne. Don tambaya yake yi cewa shin Allah ne mai girma? Haka kuma idan aka zo ashhadu an la ilaha illallah, sai ka ji wani ya ce ashhadu Allah, shi ma kamar wancan ne. A madadin mutum ya shaida ba abun bauta da cancanta da gaskiya sai Allah, sai mutum ya riƙa tambaya na cewa shin ni ma zan shaida haka? Shine ma'anan ashhadu. Sannan kuma yana daga cikin ƙananan kuskure wanda shi baya canza ma'ana, amma shi ma yana da haɗarin da inda a ce wajen cancanta ne ba za ka zama ladan ba. Shine mutum ya ce ashhadu anna muhammadur a madadin muhammadar rasulullah, sai mutum ya ce muhammadun, kuma ba Muhammadu ba ne, muhammadan rasulullah. An fahimta? Ko mutum ya ce rasulillah a madadin rasulullah. Hayya ala salah, sai mutum ya ce hayya ala, wannan ja ɗin, ko mutum ya ce hayya a madadin ya ce hayya. Wannan duka ɗaya daga cikin kurakurai ne waɗanda suke da buƙatar dole ne sai mutum ya iya su kafin ya fara kiran sallah. Hayya alal falah, mutum ya ce hayya alal falah, ko wani ma saboda tsabar wani abun da babu shi a littafi, ni dai ban taba gani ba, sai mu ce hayya alal falah. Wannan boyewar da na menene shi? Wannan babu shi a kowace masaba a duniya. In mutum ya ɗauka haka yake a masaban Imamu Malik, Wallahi inda za a sa wani ya zama ladan a gaban Imam Malik ya yi irin wannan, sai Imam Malik ya sa an masa duka tsiya. Don Imam Malik baya son wargi da al'amarin addini. Ba ce maka akwai abin da ake ɓoyewa, hayya alal fala, shi wannan ɗin da shirin na mai shi babu shi. An fahimta? Kuma dole sai mutum ya iya ha da ha, bambancin su. Hayya alal falah ba hayya alal falah. Na gaya muku ranar cewa mutum ya ce falah bai ce alfalah ya sa ha ba, to yana cewa ku zo babban fili, filin ina? Sannan as-salatu khairun minan nawm, kar wace ce as-salatu, wannan ma kuskure ne idan a sallah asuba. As-salatu khairun minan nawm, kar wace ya ja shi ce as-salatu, tambaya yake yi a madadin ya tabbatar. Allahu akbar, Allahu akbar, ko mutum ya ce Allahu akbar, wannan shi kuma mummunan kuskure ne shi ma. In mutum da gangan yayi to ya kafirta, domin a madadin ya ce Allah mai girma yana cewa Allah ganga. Inda gangan mutum ya wannan musulmi ne? To wanda bai zai gane daidai da ba daidai ba ya ma cancanta ya kira sallar tun farko. Inda a ce kuna ba sallah muhimmanci, kuna girmama darajarta, ai sai wanda ya cancanta a bashi wannan matsayin. Ba kawai sai an rasa mai yi sai wani ya zo saboda shi ke zuwa da wuri ya tara gwana-gwanan masallaci ya shi fiɗa wane ne shi kenan sai a ce ya zama ladan. Ba haka ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce inda a ce mutane sun san darajar kiran sallah, to da sai an yi ƙuri'a kafin a zaɓi waɗanda za su yi su, kuma sai a ce bayan sun yi ƙuri'ar kuma a ce a zo a yi musu interview sai wanda ya ci tuku. Ko idan sun ci duka sun iya sai a yi ƙuri'a a zaɓi wanda ya fi kowa a cikinsu, wanda ya ci. Sannan ƙarshe kuma la ilaha illallah. Allah ya sa mu gane.